Sunana Abubakar Umaru, wanda aka fi sani da Dogo Buba.
Me sunan babanka?
Muhammadu.
Sunan mamanka fa?
Aisha.
Kana da mata?
Ina da mata.
Me sunanta?
Aisha.
Kuna da ‘ya'ya da ita?
Muna da ɗaya shidda.
Me addininka?
Musulunci.
Kana da ilimin boko?
Ban da ilimin boko.
Kana da ilimin Arabiya?
Ina da ilimin Arabiya.
Abubakar Umar da aka fi sani da suna Buba Dogo. Sunana DSP Hassan Gimba Sule. Da umarnin mai gidana Deputy Commissioner of Police wanda aka fi sani da DCP Kolo Yusuf, ya umarce ni da in yi ma abin da muke kira cautionary word da Turanci, wato alamun gargaɗi da Hausa. Na yi niyyar gabatar da ƙaranka kai Abubakar Umar da aka fi sani da suna Buba Dogo a gaban kotu. Shin kana da wani bayani da za ka iya yi kan garkuwa da mutane da kuma fashi da makami da kuke yi?
Ina da bayani.
Ba tare da mu 'yan sanda muna tozarta maka ba ne da ka yi bayani, amma duk abin da ka ce ina rikodin naka ne, yadda muka ɗauka a rubuce, kuma shi zai kasance shaida a kanka gobe a gaban kotu. Ka yarda?
Na yarda.
To ka yi bayani muke.
To abinda bayani na game da kidnapping, ana zargin mu a kidnapping kuma abin haka ne muna yi gaskiya. To a wani abinda mai gida na yi ina biye da sahun shi, shi zan fara faɗi kamin in faɗi wanda na yi da karan kaina. Mai gidana sun je a Sokoto sun yi kidnapping, sun karɓi kuɗi miliyan 100 naira. To bayan nan sun koma a jihar Oyo sun yi kidnapping, sun karɓi kuma miliyan 50. Muna biye da su dai ba mu haɗu ba. Bayan nan kuma sun zo a wajen Ibeto, wajen ƙanin dibiti gwamna, sun karɓa miliyan 11. To muna nan dai muna ta waya da su har muka haɗu nan a ɓangaren Magajiya, wani informa ya kira mu ya ba mu kasuwa a wurin. Amma ba zan yi koma baya ba, farkon farin aiki na, na fara da Bature ne, China, na jihar Mahuta Daban Awal, shekara 5 da suka wuce baya. Mun zo mun ɗauke shi misalin ƙarfe 8 na safe, mun yi daji da shi kwana ɗaya, biyu, uku, huɗu. Aminu Kano ya kawo mana kuɗi, ya zo ya amshi baturen shi, ya ba da kuɗi miliyan 9. A cikin miliyan 9 an ba ni 350,000 ciki. Ba mu tsaya nan ba, mu wuce an kawo muna wani bakaɗi ne, shi ma mun tsare shi, ya ba da miliyan 1. Bayan nan kuma an kawo wani basulluɓe, shi ma ya ba da rabin miliyan, bai da kuɗi, kasuwan na baƙin ciki ne kawai. To ba mu tsaya nan ba, muka wuto wani informa na Magajiya ana ce mai Josu ya kira mu ya ba mu wani Bayarbe, shi ma ya ba da miliyan 4. To gashi bana kuma ƙanin Josu wanda ake ce ma Amos ya kira mu ya ba mu kasuwan Principal. Mun ɗauki Principal yana daji ɓoye, wani ya kira ɓoye a jihar Sokoto ya zo ya gwada mai wasu masu kuɗi. Akwai wani wanda yana ƙarƙashin Wamako ne, akwai wani kuma ana ce mai ko Nura Gani ake ce mai, mai canji, shi ma ya je ya duba shi, ya duba ma'aikatan shi. To muna nan da niyan dai in Allah ba da sa'a za mu je, sai gashi ni Allah sa na shiga hannu. To bayan haka shi principal ya zo ya biya kuɗi miliyan 6. Ya biya kuɗi miliyan 6, an ba ni 700,000 cikin kuɗin principal. Bayan nan kuma informant nan ya ƙara kiran mu ya ba mu Alhaji Mukka. Mun tsare Alhaji Mukka kwana 5 ba mu same shi ba. Ya ce Alhaji Mukka zai ba da miliyan 40, ba mu samu Mukka ba, ya ce to mu ɗauki uban shi, mun ɗauki baban shi. Alhaji Mukka ya ba da miliyan 4. A cikin miliyan 4 an ba ni 500,000.
Bindigogi nawa kuke garkuwa da mutane da shi?
Bindigogin guda huɗu ne.
Wasu iri ne?
AK AK ne masu yuƙaƙe.
Wanga guda da muka kama ka da shi lokacin da muke bincikenka, yana cikin bindigogin da kuke garkuwa da shi?
Yana ciki.
Ya kake sarrafa bindigan in yayi datti ko ta samu lalura?
To bindiga idan yayi datti nakan sarrafa shi akan haka ne. Na cire wannan, in ja wannan yuƙan, na cika shi haka, na samu mai, sai in mashi haka. Bayan na yi mai haka, na yi haka ruwan ya zuba. To bayan ya gama zuba ina mai da shi haka.
Amma bayan haka nan injimin nan kukan watse shi?
Injimin mukan wace shi.
Kaga wanda muke ne. Muka wace shi haka, amma bayan haka babu, ban taba ci gaba da haka ba.
Kana iya mai da shi?
Insha Allah.
To, mai da shi mu gani.